Bismillahirrahmanirrahim. Ruwa da ƙanƙara kashi na 11. Iya Kulu dai ana can tsohon kangon gidansu, kasancewan babanta ya daɗe da rasuwa. Matar babanta ce a gidan zaune da yaranta. Aiko wulaƙancin da take sha a gidan ba ɗan kaɗan ba ne. Domin kuwa ƙannenta samari da masu aure ma a gidan duk sun rena ta saboda haushinta da suke ji. Musamman wulaƙancin da ta yi musu a lokacin da suka je bikin Mama Hassatu da Malam. Ta yi musu rashin mutunci mai digiri, 'yan uwanta mata da matan ƙannenta suka je. Aiko suka samu dama su ma ɗaya bayan ɗaya suke ta shuka mata rashin mutunci. Sun rena ta matuƙar gaya. Matar babanta ma ba wani ba ta raga mata, abu kaɗan zai sa ta yi ta jifanta da gori da habaici iri-iri. Tun Iya Kulu tana dauriya ba ta tankawa har ranar da ta gaji da abin take yi mata, aiko ta fara zagewa tana ramawa. Ta saki jiki ta wanke matar babanta fes da soso da sabulu. Matar baban ko ta aza hannu a kai tana ta kuka tana kwakwazon cewa a zo a gani Iya Kulu ta dake ta. Aiko yaran ta samari da masu auren da ke a gidan zaune da matansu suka ji haushi, ba tunanin komai suka haɗu suka yi ta jibgar Iya Kulu. Tana ta kururuwar neman mai ceto, amma ba wanda ya zo rabo. Rigima ta kacame a tsakaninsu saboda Abu ya zo ganin Iyar ne ya ga ana wannan hargitsin. Shi ma ya shiga da nufin ya rama wa Iyar dukanta a wurin wani tsarar shi a gidan. Aiko shi ma aka haɗa da shi. Suka yi musu dukan kawo wuƙa har sai da suka yi tiɓis gaba ɗayansu. Aiko kusan rabin ƙauyen suka taru a ƙofar gidan suna ta kallo suna tsegumin abun. Wasu suna yi wa Iya Kulu Allah ya ƙara, yayin da wasu kuma suke tausaya mata. Rigima dai ta yi tsamari har sai da suka garzaya a fadar mai unguwa saboda a yi musu shari'a. Kafin ka ce mai labari ya game ƙauye kaf, Malam ya ji daɗin faruwar hakan. Ko da Allah zai sa ta gyaru, duk da ya san cewa da wuya Iya Kulu ta canja halinta. Ita kan Mama Hassatu ta tausaya wa Iya Kulu saboda cin zarafin da ake yi mata ya yi yawa. Duk dai halinta ne ke ja mata, kuma ta ƙi ta gano inda matsalar ta take sai ta daina. Iya Kulu ta fashewa mai unguwa kuka da kuka akan ya kira Malam a bashi haƙuri ta koma gidan mijinta. Saboda ta ce ita da gidansu haihata haihata, har abada ba za ta sake zuwa gidan ba ma balle ta je ta zauna. Mai unguwa ya sa aka kira Malam ya bashi haƙuri tare da ya mata jan kunne kala-kala, sannan ta ci darajar mai unguwa Malam ya maida ta gidan shi. Bayan komawarta ne ta fara karatun ta nutsu, ba laifi ta rage duk wasu miyagun halaye nata. Zaman su lafiya da Malam, amma ba ta shiga sabgar Mama Hassatu. Saboda a ganinta ita Mama Hassatun ba son ta take yi ba, tunda ta sa aka raba ta da ɗanta aka kai shi wata uwa duniya don kawai ba ta son ta waye gari ta gan shi a gidan. Abu ma da aka zo kan shi za a kai shi sakandare, ta yi ruwa ta yi tsaki ta hurewa Abu kunne akan kar ya amince ya je birnin nan. Kashe shi ake so a je a yi, daman can shi ba makarantar yake so ba, shi yasa da aka ce za a kai shi karatun yaƙi, za a kai shi karatun yaƙi. Ya fi so ya biye wa ɗiyan Kande su je su yi ta shiga daji suna sato amfanin gonar mutane. Yana kawo mata tana ɓoyewa. Wasa-wasa sai gashi ya fara koyon shaye-shaye a wurin matasan yaran Kande da su da a wajen matasan yaran Kande da su dama can suna sha. Su kulle daji su yi ta shaye-shayen su sai sun yi tatil sannan su nufo gari suna mashalo su je gida su yi ta hauka. A ranar da Mallam ya ga wannan tashin hankalin ba ƙaramin baƙin ciki ya shiga ba. A ce a gidan shi a samu ɗan shaye-shaye, wannan abin kunyar da me ya kama. Mama Hassatu kam da ta ga ya shigo gidan ta gan shi a buge, shige wata ɗaki take yi ta rufe. Sai dai ta yi ta jiyo artabin shi da Iya Kulu. Yana ta siffa mata zagi ta uwa ta uba. Izzatu ma da ta gan shi ba ta tsayawa saboda tana gudun ta sha dukan banza, duk da ba zama take yi ba. A kullum tana makaranta, sai ranar Asabar da Lahadi shi ma gidan Inna Hure take zuwa karatun allo. Saboda mijinta malami ne sosai a garin, har makaranta gare shi yana koya wa yaran garin karatu. Ana cikin haka ne Inna Hassatu ta samu ciki, murna a wurin malam sai ka ce ba a taɓa yi masa haihuwar ba. Ita ma Mama Hassatu ta ji daɗi ba ko kaɗan ba, suka ɓoye abinsu a tsakaninsu.
Don Mama Hassatu ita ce ta roƙi malam da ya shiru har lokacin da zai fito kowa ya gan shi. Saboda tana jin tsoron kaidin Iya Kulu a kan ɗan tayin cikinta. Izzatu ce a gefen bakin titi da ke garinsu, kasancewar shi babban titi sai motoci ne kawai suke wucewa. Dama tun da Garzali ya tafi karatu a nan take fitowa ta tsaya ta samu abin hawa ya shiga da ita birnin. Tana nan a tsaye tana waige-waigen motar da za ta tare, sai kawai ga wata mota ta alfarma ta zo za ta wuce. Har ta yi gaba sai ga ta tana dawowa a hankali har ta tsaya daidai inda Izzatu take a tsaye. Aka zuge gilas ɗin motar, ganin wanda ke a cikin motar ne ya saka Izzatu maye fuskar ta da murmushi, saɓanin tsoron da ya cika mata zuciya. A cikin murna irin ta ƙuruciya ta ce, "La baba, dama kana nan, ka daina zuwa garinmu?" Mutumin ya yi murmushi ya kawar da tambayar da ta yi masa. "Ina 'yar baba za ta je ne na ganta da shirin zuwa makaranta?" Izzatu washe da baki ta ce, "Abin hawa nake nema zan je makaranta." Da sauri ya ce, "Shigo mu je, kar ki latti a dake ki." Izzatu ta yi shiru tana tunanin mutumin, ya kalle ta ya yi murmushi har sai da haƙoran shi suka bayyana sannan ya ce, "Ki kwantar da hankalinki ‘yata, ni a matsayin ɗiya na ɗauke ki, ko wani ba zan bari ya cutar da ke ba balle ni. Shigo mu je in kai ki, kar ki je ki makara." Izzatu ta buɗe gaban mota za ta shiga, ya ce ta koma baya ta zauna. Sun fara tafiya ne ya tambaye ta yayanta, da sauri ta kalle shi a cikin mamaki ta ce, "Yaya Garzana ya tafi makarantar jami'a ya bar ni, gashi yanzu in zan je makaranta a kullum sai na sha wahala saboda na saba, shi yake kai ni idan an tashi ya dawo da ni." Ta ƙara magana tare da zubowar wasu ƙwalla a kan fuskarta sannan ta kalli mutumin ta ce, "Amma ina ka san Yaya Garzana?" Mutumin kan damuwa kwance a kan fuskar sai ya murmushin yaƙe sannan ya ce, Saboda me kika yi min wannan tambayar?" Izzatu ta yi murmushi ta ce, "Saboda na ga lokacin da kake siyan tallata baya garin ma ai a lokacin." Mutumin ya yi shiru na minti 2 sannan ya ce, "Ai na taɓa zuwa ƙauyen ku, na ga yana faɗa da wani da ya ce maki ruwa da ƙanƙara. Ni ne ma na raba faɗan ai." Izzatu ta yi dariya tun lokacin sannan ta ɓata fuskanta a lokaci ɗaya ta ce, "Ai Yaya Gaza baya son ya ji an kira ni da wannan sunan, ni ma haka kawai idan aka kira ni da sunan nake jin ƙirjina ya buga sosai. Wani ɓacin rai ya ziyarci zuciyata." Ba shiri mutumin ya kallonta shi ma tashi fuska a cikin damuwa ya ce, "To me ake nufi da sunan ne da ba kya so?" Izzatu ta share hawayenta ta ce, "Ni ma ban san me yake nufi ba gaskiya. Amma wataƙil shi yayan nawa ya sani, shi yasa baya son a kira ni da sunan." Daga nan firar tasu ta tsaya an suka shigo garin. Sannan ya tambaye ta sunan makarantar, ta faɗa masa. Jin sunan makaranta ba shiri ya kalle ta ya ce, "Wa ke biya miki kuɗin makarantar?" Izzatu tana dariya ta ce, "Mamata da malam suna so na sosai." Mutumin ya yi mata murmushi ya ce, "Allah biya su da gidan aljanna." Izzatu ta ji daɗin wannan addu'ar da ya yi wa iyayenta sannan ta ce, "Tare da kai. Saboda kana da kirki kai ma kana taimako na a duk lokacin da nake buƙatar taimako." Mutumin ya yi murmushi bai ce da ita komai ba har suka je ƙofar makarantar ya ajiye ta, ya ɗauka kuɗi ya bata ta ƙi karɓa. Ta yi godiya ta shige makarantarsu da gudunta. Ya bi ta da kallo har ya daina ganin ta sannan ya share hawayen da yake ta maƙalewa a idanunsa ya ja motar jikin shi a sanyaye tare da ɗimbin damuwar da ta cunkushe a zuciyarsa. Ko da aka tashi makaranta Izzatu tana fitowa a bakin titi ɗin makarantar ta yi tozali da motar da ta kawo ta ɗazu. Amma zuciyarta ta kasa yarda da cewa shi ɗin ne, don ta yi tunanin ko mai zai dawo da shi an har shi ɗin ne ko ko akwai yaran shi a makarantar ya zo ɗaukan su. Har ta fara tafiya za ta wuce motar ya yi mata oda, ta yi saurin juyowa, aiko ta ga ya yi mata alama da hannu ta zo. Cikin farin ciki ta dawo ta gaida shi a dalabce, ya amsa a taƙaice sannan ya fito ya buɗe mata bayan mota ya ce, "Zo mu je ƙauyen ku, zan je yanzu in ajiye ki." A cikin jin daɗi Izzatu ta shige mota suka kama hanya sannu a hankali har suka kai bakin titin da ke garinsu. Inda ya ɗauke ta a nan ya ajiye ta, za ta fita ya waigo da fuskan shi a kanta ya ce, "Akwai wani aiki da nake zuwa yi garinku a kullum, idan kina so sai ki dinga fitowa a nan tun da safe sai in jira ki a nan mu wuce in rage maki hanya. Amma idan kin daɗe ba za ki same ni ba." Izzatu tana jin daɗi ta ce, "Ai baba har sai ma na riga ka zuwa saboda sammakon da zan dinga yi."
Tana ƙara maganar ta ɓulle marfin mota ta fito. Ta yi masa godiya har ta fara tafiya, sannan ya kira ta ta juyo ya ce da ita, "Idan kika ga yayar mamarki za ta yi miki faɗa, don haka ki yi shiru ba sai kin faɗa a gida ba. Ni don Allah zan yi, Allah ya bani lada." Izzatu ta amince da zancen shi, ta yi masa alƙawarin ba za ta faɗa ba, sannan suka rabu. Tun daga ranar shi yake kai ta makaranta ya dawo da ita. Hankalin su malam bai tashi ba sai ranar da suka je biya mata kuɗin second term. Firinsifal ɗin makarantar ta yi wa malam bayanin an biya mata kuɗin shekara, kuɗin suma da suka bayar a farkon shigarta makarantar da na komai da komai ta ba su, ta ce ga abinsu nan. Malam kan yana jin wannan hargitsatsiyan bayanin wanda ya saka shi shiga tashin hankalin da ba zato balle tsammani, jikin shi yana rawa, bakin shi yana ɓari, ya ce, "Wane ne da wannan aikin?" Firinsifal ta nuna masa ita ma bata san shi ba. Aiko malam ba shiri ya ce a kira masa Izzatun. Minti 5 a tsakani sai ga ta an zo da ita ba tare da wani jinkiri ba, ya ce ta zo su tafi. A cikin mamaki Izzatu ta kalle sa, amma ba musu ta bi bayansa har sun fara tafiya za su bar ofis ɗin. Firinsifal ta ga da gaske malam ya firgita kuma da alamu ɗauke ‘yarsa yake so ya yi. Cikin ɗaga sautin murya ta ce, "Malam, lafiya? Me ke faruwa ne wai?" Wanda hukumar makarantar bata san da zaman shi ba. Malam ya juyo jikin shi na ƙyarma ya ce, "Mu muka kawo ‘yarmu makaranta, to ta ya wani zai zo ya biya mata kuɗin makaranta har na shekara ba tare da mun sani ba? Don haka daga yanzu na fidda ta a makarantar saboda na gano akwai rashin tsaro sosai a cikinta, don haka na bar ku lafiya." Yana ƙara wannan zancen ya za Izzatu kamar za su tashi sama suka bar makarantar. A cikin jin haushin malam da abin da ya yi, firinsifal da wasu tsirarrun malamai da abin ya faru a gabansu sai mai da zancen suke yi a tsakaninsu, saboda sun yi mamakin dalilin da ya sa malam ya yi wannan haukar daga taimako. Kai tsaye suka zarce a ƙauyensu. Izzatu sai faman kuka take tana tambayar malam me ke faruwa. Ita fa tana son makarantar ta. Amma malam Kazim bai ce da ita ba har sai suka je gida. Mama Hassatu ko tun daga yanayin da ta ga shigowar malam ta san akwai wata a ƙasa, musamman ganin shi da Izzatu. Ta san akwai abin da ya faru tun da lokacin tashin su a makaranta bai yi ba. Mama Hassatu riƙe da taguminta, Izzatu ta zo ta gabanta ta zauna. Ta wuce ranta a haɗe ta shige ɗakin su ta ba baki sai kuka take yi. Saboda jin haushin an raba ta da makarantarta, gashi ko littattafanta a can ta baro su.
Mama Hassatu kam bata bi ta kanta ba. Ta yi wurin malam domin ta ji mai ke faruwa. Aiko ba ɓata lokaci malam ya mata bayanin komai, ita ma kanta ta ji tsoron abin da ta ji. Saboda har ga Allah tana son Izzatu, ba ta fata abin da zai raba ta da ita, jikinta a mace ta ce, "To idan har haka ne, ai sai a canja mata wata makarantar kawai." Malam ɓacin rai a kwance akan fuskarsa ya ce, "Ba wata makarantar da za ta koma zuwa yi a can, domin jikina yana bani ko wane ne da wannan aikin to yana da alaƙa da Izzatu. Ni kuma a yanzu duk abin da zai sa ta gano ba mu ne muka haife ta ba, to ba na fatan zuwan shi. Shi yasa kika ga duk wani rawar kai na Garzali a kanta na dakatar da shi, don ba na son abin da zai ɗaga mata hankali. Na fi son mu yi ta zaman mu asirinta a rufe ruf ba tare da tonuwar wannan sirrin da muke ɓoyewa ba shekara da shekaru. A ce ya bayyana a gare ta ta ji shi ba. Mafita kawai ta haƙura da karatun, dama can ni bai wani kwanta min a rai ba." Mama ta faɗa zurfin tunani na ɗan lokaci sannan ta ɗago fuskanta da damuwa shimfiɗa a kanta ta ce, "Ka yi haƙuri, sai a canja mata makarantar, sannan a ja hankalin ita Izzatun da ta iya bakinta. Duka dama can bata da surutu. Sannan ita ma shugaban makarantar a fahimtar da ita kada hakan ta kuma faruwa. Ya fi da a tsayar da karatun, saboda ni dai bana son karatun da ya tsaya gaskiya. Saboda shi ne kawai abin da za mu bata wanda za ta yi alfahari da shi a gaba. Don haka don Allah malam ka janye komai ka bari ta ci gaba da karatunta, insha Allah ba abin da zai ƙara faruwa." Malam kan ba a son rai shi zai ƙara barin Izzatu ta koma zuwa birni karatu ba. Amma tuna wasiyar Dada inda take cewa idan har iyayenta sun zo kar a yi jayayya a ba su ‘yarsu. Malam wata zufa ta karyo masa ya saka hannu ya share sannan ya ce da mama, "To yanzu meye abin yi? Don ke kika san makarantun, yanzu kuma wacce za a saka ta?" Mama ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "Akwai wadda za a saka ta a yanzu haka ba za ta kuma faruwa ba insha Allah, saboda tana da tsaro sosai fiye da wadda ta yi." Malam kan jin ta kawai yake yi amma ba don zuciyar shi ta amince da wannan karatun na Izzatu ba.
Iya Kulu da ke laɓe tana sauraron su, ba shiri ta bar wajen tana farin ciki, ta shige ɗakinta tana ta sheƙa dariya ta ce, gayyar ta kusa watsewa, kowa ma ya huta. Ni da ma a ce na san inda zan je in sami iyayen nata, da wallahi da kaina zan kira su su zo su kwashi kayan tsiyarsu. Mu ga ta ƙarshen iya yin masifa da ake damun mutane da shi. Ba a aje komai ba sai ƙaton kashi ana ta cikawa mutane masai. An yi ƙoƙarin canjawa Izzatu makaranta ta hanyar wata abokiyar mama da ke birnin inda yaranta suke yi, saboda ta tabbatar da mama akwai tsaro sosai a makarantar. A rana ta biyu ce da za ta je sabuwar makarantar da aka maida ta ne tana fitowa a bakin titin da take taron abin hawa. Sai ga wata mota ta tsaya a gefenta, da sauri ta sha jinin jikinta saboda jan kunnen da mama ta yi mata akan kowa kada ta amince da shi, don har yaran abokiyar tata da ta yi ja gaba wajen saka ta a makarantar ta ce kada ta saki jiki da su, kada ta yi sakacin da wasu za su san sirrinta, balle ta faɗi inda take a zaune. Ai ko nasihar ta shige ta jikinta sosai, kuma tana jin tsoron abin da zai sa a sake cire ta daga makarantar. Shi isa da ta ga wannan motar gabanta ya faɗi. Sannan a hankali mai motar ya sauke gilas ɗin mazaunin direba ya feshe ta da murmushi. Ita ba shiri ta mayar masa da murmushin ganin ko wane ne mutumin yana murmushin ya ce, "'Yata zo mu je, sauri nike yi." Izzatu ta fara waige-waige sannan ta ce, "Ka je kawai baba, yanzu zan samu abin hawa insha Allah." Mutumin ba shiri ya buɗe murfin mota ya fito a ladabce shi da ita. "Ki yi haƙuri ranki shi daɗe, ki shigo mu je in ajiye ki, sauri nake yi, akwai sabgogin da ke gabana a yanzu haka jira na ma ake yi." Izzatu a cikin mamakin wannan ladabin da ya yi mata ba musu ta shiga motar suka fara tafiya. Hannunta ne Izzatu ta kai hannunta akan tulin wasu takardu da ke ajiye a bayan sit ɗin da ke kusa da ita masu ɗauke da foto. Amma an ce ta duba, aiko ta zura hannu ta janyo ɗaya ta fara kallon hoton. Ba shiri ta ji ƙirjinta ya buga dam dam. Da sauri ta dafe zuciyarta, a cikin magana mai sauti ta kira sunan da ta ga an rubuta a ƙasan jikin hoton. Alhaji Yahaya Badawi for Governor insha Allah. Da sauri mutumin ya juyo ya kalle ta.
Da sauri mutumin ya juyo ya kalle ta. Shi ma nashi ƙirjin ya buga dam, gaba ɗaya ya rikice, bakin shi yana rawa ya ce, "Daman kin san shi ne ko kin taɓa ganin sa?" Izzatu a cikin rashin kula da yanayin da ya shiga idonta akan hoton ta ce, "A'a, ban san shi ba gaskiya, kuma ban taɓa ganin sa ba sai a yau. Amma dai a tashi guda na ji mutumin ya burge ni sosai, ina mishi fatan nasara." Ba shirin mutumin ya sauke ajiyar zuciya sannan bakin shi a washe ya ce, "Alhamdulillah." Daga lokacin ya ja bakin shi ya yi saboda yana tsoron faɗin abin da zai sa Izzatu ta ramfa tashin hankalin da ya shiga. Bai sake magana ba har sai da Izzatu ta cillo masa tambaya da cewa, "Yanzu shi wannan takarar gwamna yake yi kenan?" Ya ce mata, "Eh, ki taya mu da addu'a." Izzatu ta ƙara kallon hoton a cikin wani shauƙi ta ce, "Allah ya baku sa'a ya sa shi ne alkhairi." A cikin jin daɗi ya ce, "Amin." Yana kai bakin gate ɗin makarantar su ya ajiye ta sannan ya ciro wani ƙaramin kwando mai ɗauke da wata kula mai masifar kyau tare da wasu tarkace da bata san meye a ciki ba. Ba musu ta karɓa ta ce, "Ajiye maka zan yi ne?" Ya ce, "A'a, naki ne, idan kin ji yunwa sai ki ci." Yana ƙara faɗin maganar ya faɗa motar shi ya bata wuta ya bar wurin da sauri sannan ya sauke ajiyar zuciya. Izzatu kam sororo ta yi da kwando a hannunta sai da ta daina hango motar sannan ta juya ta shige makarantar. Amma a zuciyarta cike take da tunanin abu biyu. Na farko fuskar mutumin da ta kasa ɓoyuwa akan gilashin idanunta. Na biyu mamakin wannan kayan da ke riƙe da hannunta wanda ta kasa gano a wane dalili ne zai bata su. Tunda dai ita ba ce masa ta yi tana jin yunwa ba. Ko da aka tashi breakfast ta janyo kular ta buɗe sai ga lafiyayyar indomie wadda ta ji kayan haɗi tare da zuƙa-zuƙan namu a cikinta. A samanta kuma an shimfiɗe wata Masar ƙwai lafiyayya a gefe ɗaya, kuma ga tea nan mai kauri a cikin wani ƙaramin flask da ruwan faro har guda biyu tare da wasu sweet masu shegen kyau, ko ledar su abin burgewa ce. Jiki a mace Izzatu ta fara cin abincin, daɗin da ya ziyarci bakinta ne ya saka kunnen ta kaɗawa kamar walƙiya. Ta cinye abincin tas ba tare da ta tantance ba, ta haɗa da tea ɗin ta kwankwaɗe. Sai ga ta da aza wata ƙatuwar gyatsa tare da sauke nishi sama-sama alamun ƙoshi. Ta ciro sweet ɗin ta saka a jaka sannan ta rufe komai ta ajiye kwandon a gefe ta faɗa tunanin wannan takarar gwamna ɗin a cikin zuciyarta ta ce, "Yahaya Badawi." Haka ta yi ta nanata suna a cikin zuciyarta har aka tashi makarantar bata daina tunanin ba.
Ko da ta fito a bakin gate ɗin makarantar yana zaune zaman jiranta, tana zuwa yayi saurin karɓar kwandon, bakinta a sake ta yi masa godiya. Yana murmushi ya ce, "Ba komai, ai yi wa kai ne." Har za ta wuce ya saurin cewa, "Zo mu je in ajiye ki, nima a can garin naku zan je." Ba musu ta shige suka fara tafiya, tambayar da ke cikin ranta ta furzo masa wadda har sai da ya taka burki ba shiri motar da ke bayansa ta ɗaki murfin motar tasu Izzatu suke ciki. Mutanen da suka lura da abin da ya faru suka fara salati. Da sauri ya saita nutsuwarsa ya ja motar da ƙarfi ya fita a cikin dandazon motocin da ke round about ɗin. Sannan ya miƙe hanyar ƙauyen su Izzatu. Sun kusa zuwa ƙauye ne Izzatu ta kalle shi ta maimaita tambayar tata. "Baba, wai aikin me kake zuwa yi garinmu a kullum?" Mutumin ya yi saurin faɗin, "Wata kwangilar shimfiɗa titi ce aka ba da a nan kusa da garinku. Me ma sunan garin? Shi yasa nake zuwa duba ma'aikatan a kullum." Izzatu ta ce, "Allah sarki, ai ni ko a garinmu ba fita ake bari na in yi ba, don ni ba ko ina ne na sani ba." Mutumin ya yi murmushi ya ce, "Ai kwanan nan ma za mu zo kamfen a garin naku insha Allah, za ku zaɓe mu dai ko?" Izzatu ta ce, "Insha Allahu." Ko da aka zo daidai gun da yake ajiye ta a kullum, a nan ya tsaya. Izzatu ta muskuta ta fito riƙe da jakarta ta makaranta, ta dubi mutumin tana murmushi ta ce, To masu sauraron mu, a daidai nan gaɓar za mu dakata.